A cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatuttukan da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka. A yau Juma'a, 2 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina hijira shekara 1443, wanda ya daidai da 1 ga watan 'yan albashi 2022, a wanda yau muna cikin kwanaki biyu daga cikin kwanukan wato goman Zulhijja. A Juma'a muna gabatar da karatun Kitabul Kaba'ir, wanda insha Allah yau za mu ɗan tsahirta, ba za mu yi karatun littafin ba, za mu tunatar da kayan mu falala da girma da daraja na wannan wata da muke ciki mai albarka, domin yana ɗaya daga cikin manyan watanni kuma wata ne mai girma a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. A kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana: inna iddatu shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atu hurum zalika ad-dinul Qayyim. Allah yake gaya mana, yake cewa hakika Allah Maɗaukakin Sarki yana da ƙididdigaggun watanni, ƙididdigaggu ne waɗanda suke guda 12, isna ashara shahara, watanni guda 12, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, yawma khalaqa samawati wal ard, ranar da aka halicci sammai da ƙasai, minha arba'atu hurum, daga cikin waɗannan watannin akwai watanni guda huɗu masu alfarma, masu girma. Hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin da manzon Allah yake gaya mana cewar waɗannan watannin su ne: na farko al-Muharram, na biyu Rajab, na uku shine Zulqa'ada, na hudunsu shine Zulhijja. Manzon Allah ya ce guda uku suna bibiyar juna, guda ɗaya kuma shine a can gefe. Rajab shine a can gefe, amma Zulqa'da, Zulhijja, wannan suna a tare da al-Muharram. Waɗannan su ne watannin Allah masu alfarma waɗanda aka hana sahabban manzo yaƙi, aka hana yaƙi a cikin waɗannan watanni. Watanni ne masu girman gaske. To a cikin waɗannan watannin kowanne wata da irin falala da tagomashin da Allah ya yi masa. So shi wannan wata na Zulhijja, Allah ya wato ainihin albarkantance shi, ma'ana ya yi masa falala da tagomashi da kamar abin da za mu ji na daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So za mu ɗauki wannan wata na Zulhijja. Na farko za mu fara magana akan kwanaki guda 10 waɗanda suke masu girma. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa: wal fajr wa layalin ashr wash shafa'i wal watr. Allah yake cewa: wal fajr, na rantsi da alfijir. Allah madaukakin sarki ya rantse mana da alfijir da yake ketowa. Malamai sun yi ƙarin bayani, malaman tafsiri suka ce ai alfijir ɗin ranar Arfa ma da yake fitowa shi Allah yake nufi. Wasu malaman suka ce a na ranar babbar sallah, wasu malaman suka ce a na ranar 1 ga sallah. To duk dai saɓani ne na malamai. Wa layalin ashar. Idan muka ɗan tsallake gaba kaɗan muka tafi wa shafa'i wal watar, da ranar shaf da wutur, ma'ana shafa'i da wuturi, malamai suka ce shine ranar wato ainihin sallah da kuma 1 ga sallah da 2 ga sallah. Waɗannan su ne shafa'i wal watar. Wasu malaman suka ce halitta Allah yake nufi, duk abin da ka sani ya yi mutum biyu, sai dai Allah shi shi kaɗai ne guda ɗaya. So sai mu dawo baya, wa layalin ashar, da kwanaki guda 10. Waɗannan kwanaki guda 10 girmansu ya kai da Allah ya rantse da su. Malamai su ma sun yi saɓani, amma maganganu mafi rinjaye da kuma hadisi na manzon Allah ya nuna cewar ana nufin waɗannan kwanuka da muke ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wannan, kamar yadda aka rawaito kuma malaman tafsiri wato ainihin suka faɗa daga Ibn Abbas da Zubair da Ibn Zubair da Malam Mujahid Da wasu waɗannan daga cikin manya-manyan maluma suka ce ai ana nufin waɗannan kwanaki na Zulhijja su ake nufi. Wannan hadisi ne ingantacce kuma akan wannan magana. So wannan kenan daga cikin abin da ya ƙunshi haka. Sannan hadisi ya zo daga Bukari, yake ci daga Bukari daga Ibn Abbas, hadisi ne marfu'i, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min ayyam amalu salihi ahabba ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam. Manzon Allah yake cewa babu wasu ranaku waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake so a yawaita kyawawan ayyuka kamar waɗannan kwanuka guda 10. Yake cewa ya'ani ashar Zulhijja, yana nufin kwanuka guda 10 na watan Zulhijja. Sai suke tambayar manzon Allah suka ce, kalu suka ce, walal jihadu fi sabilillah, ya ma'aikin Allah, ko da jihadi bai kai waɗannan kwanaki, bai kai aiki a cikin waɗannan kwanaki ba? Manzon Allah kale yake cewa walal jihadu fi sabilillah, yake cewa ko jihadi bai kai daraja aiki na ƙwarai a cikin wannan wata ba, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarja'a min zalika bi shay'in. Manzon Allah yake cewa wanda ya fi wanda ya aikin alkhairi a cikin wannan watan guda 10 shine mutumin da ya fita yaki da dukiyarsa da komai nasa, bai dawo ba, kuma dukiyar ta ƙare a can kuma ya mutu a can. Wannan shi kaɗai ne wanda ya fi wanda ya aiki a cikin waɗannan kwanuka guda 10. Kaji ba, aiki a cikin waɗannan kwanuka guda 10, aiki na ƙwarai, sun fi wato ainihin duk irin nau'o'in abin da ka sani na ibada na lada, saboda faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan hadisi ya zo an Jabir an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah yake cewa innal ashara ashara al-adha wal wutra yawm Arfa wash-shafa'i yawm an-nahar. Abinda ake nufi da wannan ranaku, wannan abu da Allah yake cewa wa layalin ashr, ma da yake cewa ana nufin al-ashara hiya asharal duha, ana nufin kwanaki guda 10 na babbar sallah. In ka lissafa tun daga ranar 1 za ka ga ana yin babbar sallah ranar 10 ga wata. So wannan shi zai baka kwana 10. Wal wutura yawma Arfa, shi kuma wuturin da ake nufi ana nufin ranar Arfa. Wal shafa'i, shi kuma shafa'in da ake nufi yawman nahar, ana nufin ranar babbar sallah. Shine abin da wasu malaman suka ce. Ma'ana dai abin da ake so a taƙaice a nuna ma, waɗannan kwanaki guda 10 da Allah ya baka aran rai a cikinsu, ya baka aran lafiya, ka tashi tsaye wajen kaga ka zage dantse, ka yi ibada, ka bauta Allah kalaurin ibadoji, tun daga abin da yake na yawai na sadaka da azumin nafila da yawan addu'a da yawan tilawar Alkur'ani da yawan tahalili da yawan takbiri da yawan tamjidi da yawan wato tasbihi da kuma yawaita salati ga sayyidina Rasulillahi a cikin waɗannan kwanuka guda 10. Wannan kan ƙarawa mutum martaba da daraja a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Yana da kyau mu tashi tsaye wajen mu ga mun samu wannan tagomashi a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan kenan. Sannan an rawaito wani hadisin da daga manzo sallallahu alaihi wasallama daga Abu Darda, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa alaikum bi sawmi ayyamul ashar. Manzo Allah yake cewa ina horon ku da yawaita azumi ranaku guda 10 na wannan wata mai albarka. A ce tun daga jiya kayo azuminka har zuwa ranar sallah kayi rikon baki, to wannan za ka samu lada. Yake cewa to alaikum bi sawmi ayyamul ashar, ina horonku da yin azumi kwanaki 10 nan na babbar sallah, in ji manzon Allah. Wa iksaru du'a'i, da yawaita addu'a, wal istighfari, da yawaita istighfari, was sadaqatu fiha, da yawaita sadaka a cikin wannan kwanuka guda 10. Fa inni sami'tu nabiyyukum Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, ya ce haƙiƙa ni na ji annabin ku mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya kulu, Yana cewa wailun liman harrama khaira ayyamul ashr. Azaba ta tabbata ga wanda ya haramta wa kansa falalar wannan goman na wato ainihin Zulhijja. Azaba ta tabbata a gare shi wanda duk ya haramta wa kansa, ma'ana ya ƙi yin aikin alkhairi kwata-kwata da Allah zai gafarta masa, to azaba ta tabbata a gare shi, wa iyazun billah. Tagomu shine Allah ya mana mu ɗan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yana da kyau mu zage dantse wajen mu ga mun wato ainihin samu wannan falala da tagomashi na waɗannan kwanuka guda 10 masu albarka. Hadisi dai ya tabbata daga wato ainihin Ubaidullahi ɗan Amrul Laisi yake cewa balagna anna Allah ta'ala ahda ila Musa bin Imran khamsa da'watun ja'a bihinna Jibril alayhi salatu wassalam fi ayyamul ashr. Yake cewa labari ya ishe mini a wato ainihin Allah ya aiko wa Annabi Musa wasu addu'o'i guda biyar a cikin waɗannan kwanuka guda 10 Allah ya aiko masa. Awwalhunna, ana so kuma mutum ya yawaita, ka yawaita waɗannan addu'o'i da za mu karanta a cikin wannan wato ainihin a goman na babbar sallah. Malaki cewa na farko shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shine abu na farko. Sai na biyu, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la ilahan wahida ahadahu hamdan lam yattakhidha sahibatan wala walada. Sannan na uku, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la ahmada hamdan lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan abu na uku kenan. Sai na huɗu yake cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai na biyar, hasbi Allah wa kafa sam Allah liman da'a laysa wara Allahu limuntaha. Wannan su ne addu'o'i guda biyar da Allah ya saukar wa Annabi Musa a cikin kowace wato a cikin waɗannan kwanuka guda 10 da Allah ya ce wa Annabi Musa ya yawaita su domin ya samu kusaci zuwa gare shi. Kai ma idan kana son ƙara kusanci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki a waɗannan kwanuka, yana da kyau to ka yawaita wannan addu'o'i. Sannan abu na gaba yake cewa Allah ya saukar wa Annabi Musa waɗannan kalmomi ne a cikin Attaura domin wato ainihin Annabi Musa ya tambayi Allah maɗaukakin sarki addu'ar da zai kama yi, sai Allah ya saukar masa da wannan da falalata a cikin waɗannan kwanuka guda 10 da wannan siga. Sannan hadisi dai ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min ayyamin a'zamu inda Allahi wala ahabbu ilayhi fihinna min amalun min hadhihi al-ayyam al-ashr fa'aksiru fihinna al-takbir wat-tahmid wat-tahlil. Sayyidina Rasulullahi yake cewa babu wasu kwanuka da Allah yake so a yawaita ayyukan alkhairi kamar waɗannan kwanaki na Zulhijja. Allah yana so a yawaita takbiri, shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, da tahmidi walhamdulillah, sannan kuma da tahlili shine la ilaha illallah. To Allah madaukakin sarki yana so a yawaita waɗannan a cikin waɗannan kwanuka guda 10. Yana da kyau mu zage dantse ya ƴan uwa masu albarka, duba da cewar idan Allah ya baka aran lokaci bai zama lalle maimaita maka shi a shekara ba. Wani ya ga wancan sallan amma bai ga wannan ba. Wani jiya aka wayi gari ya mutu.
Ba zai ga watan ba kwata-kwata, wani kuma yau, wani kuma sai ana igoba sallan ma zai mutu. To kowanne da irin, to kai da Allah ya kaddarta maka zaka gani, ka horar da kanka. Hadisi ya tabbata a cikin Tanbihul Gafilun na Imam Samarqandi, Abu Faqihul Laisi yake cewa hadisi wani matashi, da hadisin ya tabbata daga Nana Aisha, wani matashi aka manzon Allah yake tambaye shi sallallahu alaihi wasallam, yake tambaye sa me yasa kake yin azumi a cikin waɗannan kwanuka guda 10? Yake gaya wa manzon Allah yake cewa na ji an ce babu wasu kwanuka da Allah yake so a yawaita ibada a ciki kamar waɗannan kwanuka guda 10. So shine nake so nima in dace da waɗannan kwanuka guda 10, ko Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta mun zunubaina in samu Allah ya yafe muni. So wannan shine burina. Sai shikenan sai manzo Allah ya ce to shikenan an gafarta maka. Kowane rana ɗaya da ka azumta yana daidai da an ika za a baka ladan ka yanta wuyaye guda 1000. Aka bashi wannan tagomashi. To wannan falala ce da Allah Maɗaukakin sarki yake ɓanta. Shi sa malamai sun yi bayani suka ce meye bambancin wannan goman ta farkon Zulhijja da goman ƙarshen Ramadana, meye bambanci? Shine malamai suka ce bambancin a fili yake. Shi sa daga cikin wasu malaman tafsirin ma suna ganin wancan da Allah ya ce wa layalin ashir, ana ganin da goman ƙarshen Ramadan ake. So amma sai dai malamai sun fi karkatar da wannan goma. To amma malamai suka ce me yasa ita ma ta samu girma, za a haɗa kafaɗa kafaɗa da wannan goman da waccan? Sai malamai suka ce ita goman ƙarshen Ramadan dararanta sun fi dararen wannan goman albarka. Ita kuma wannan ranakunta sun fi ranakun goman ƙarshen Ramadan albarka. Saboda me? Saboda shi wannan goman a ciki ne ake tsayuwa a Arfa, a ciki ne ake yin duk abin da ake yi na aikin hajji. Kaji dalilin da yasa ta samu wannan tagomashi, kuma duk da rana ake wannan ibadat din. Sannan sai kuma me? Kuma ga sallah ga kuma yankan da ake. Ita kuma wannan goman ƙarshe na Ramadana, dalilin da yasa ta samu tagomashi saboda a cikinta ne aka saukar da Alƙur'ani, sannan a cikinta ne kuma daren Lailatul Qadr yake. Dalilin da yasa wannan gomomin suke haɗa kafaɗa da juna ke. So wannan shine abin da malamai suka faɗa. Sannan malamai kala daban-daban, kamar yadda Ata'u bin Abi Rabah yake yawaita kabarbari a cikin wannan goman akan hanya da kasuwanni, idan yana tafiya kawai zai ta Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Zai ta yawaita wannan har sai an ce maka ayyamun tashrik sun wuce. Tun daga jiya zai fara yana ta yi, yana ta yi. Sannan kuma dai an rawaito wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya zaɓi wasu ranaku guda huɗu. Iktarta ayyamu arba'a, ya zaɓi min arba'a, ya zaɓi min ayyamul arba'a, ya zaɓi kwanaki daga cikin kwanukan duniya guda huɗu. Wa min shuhurin arba'ati, daga cikin watanni kuma ya zaɓi watanni huɗu. Wa minan nisa'i arba'atun, daga cikin mata kuma suma ya zaɓi mata huɗu. Wa arba'atun yasbiquna ila aljanna, sannan da kuma mutum huɗu da su ne za su fara shiga aljanna. Wa arba'atun ishtaqat ilayhim aljanna, da kuma wasu mutane huɗu da idan ba su aljanna ba za ta yi daɗi ba, za ta ji ba daɗi ta kanta. Manzon Allah yake cewa ammal ayyam, waɗannan kwanakin da ake magana, fa awwaluha yawmul juma'a, farkon waɗannan ranaku shine yau ita ranar Juma'a da muke ci. Fiha sa'atun la yuwafiquha abdun muslim, babu wani bawa da zai dace da wata rana, wani awa ne a cikin yau din. Akwai wata rana, akwai wani awa wanda idan mutum ya dace da wannan awa, Yana wato ainihin ibada, to zai samu tagomashi, Allah zai karɓi addu'arsa, duk abin da ya roƙa na alkhairin duniya da lahira Allah zai bashi. Shi sa kaga wasu bayin Allah sun ware ranar Juma'a da yamma, suka keɓanci wannan, suka ce duk bayan Juma'a gab da magariba wato za su ke yin zikirin la ilaha illallah. Wannan ba laifi ba ne, duba da abin da wato ainihin idan ka duba cikin Tanwirul Hawalik, sharhin Muwatta na Imam Suyuti, yake kawo, ya kawo wato ainihin lokuta daban-daban wanda malamai suka yi saɓani akan wai wane lokaci ne, yaushe ake dacewa da wannan lokaci da idan mutum ya dace da shi zai samu wannan alkhairin. To shine malamai da suka gama dai gaba ɗaya sai suka ce sai mafi rinjaye sai tabbata a lokacin da yamma rana ta kusa faɗuwa, shi sa kaga ake yin zikiri. Allah ya sa mu dace. Sannan na biyu shine yawmu Arfa, ranar Arfa. Fa idza kana yawmu Arfa yubaghi Allah ta'ala mala'ikatuhu fa yaqulu ya mala'ikati unzuru ila ibadi ja'u shu'asan dubbaran qad anfaqu amwalan wa anba'u abdan. Yake cewa Allah maɗaukakin sarki ranar Arfa, saboda girmanta da darajarta, zai ce wa mala'ikunsa, ya mala'ikuna, ku yi duba, ku je ku duba, ku ga bayina sun zo, atau min kulli fajjin amik, sun zo daga gurare mai nisa, ga sunan sun yi ƙura, sun yi hazo, sun firgice ranar Arfa, sun ciyar da dukiyoyinsu, sun taho gare ni, ga jikunan suna yi da jikokinsu. To ushidu, ku shaida, anni qad ghafartu lahum, na gafarta musu. Wasalisu yawman nahar, ranaku na uku a cikin ranaku huɗu shine ranar babbar sallah. Fa idza kana yawman nahar wa qarraba al-abdu qurbanahu fa awwala qatratun qatarat min al-qurban takunu kaffaratun li kulli dhanbin amalihi al-abd. Rana ta uku, abu na uku shine ranar babbar sallah. Duk mutumin da ran babbar sallah ya yanka dabbarsa, jini na farko da ya fara zuba, Allah madaukakin sarki zai gafarta masa zunubinsa. To shi sa matasa a dage, a yi haƙuri da siyan manyan wayoyi, da siyan mashina, da siyan abubuwa wanda suke in wani ɗauke ma ya taƙaice ka. A'a, ka yi layya, ga lada mai tarin yawa. Ka je ka sai da iPhone ɗin nan, ka zo ka yi wato ainihin layya, ka samu ladan layya. Layya ba sai mai aure ba, duk mutumin da Allah ya hore masa, in dai musulmi ne, to shi kenan. Wasu malaman ma suna ganin wajibi ce a kansa. In dai musulmi ne kai ka samu dama ta siyar ragon layya, to malamai mafi rinjaye jamhuri suka ce wajibi ne sai ka siya, sai ka yi. To kaga matasa alaikum, a jiya sai da manyan wayoyi a zo a yi layya. Da yawan matasa sai su ɗauka wai sai an yi aure. Su ma mata haka, da 'yan matan da mata iyaye, ba laifi ba ne ki sai da filin ki ki layya, ba laifi ba ne ki sai da ɗan kunnen daham ɗin ki ki layya, duk abin da dai za ki ki samu ki layya, amma ba wai ta aka yi a takura kai ba. In kana da iko aka ce ka yi, ka yi, ba ka da iko ka haƙura. Shine abin da ya biyo shari'a ta faɗa. In kuma kai, to jinin farko da ya zuba, to za ka samu ladan da duk an gafarta maka zunubanka baki ɗaya. Dama kuma sai in ma hakan sai ka yi da takawa, don Allah yana buƙatar takawa daga gare mu ne, ba naman da muka yanka ba, ba jinin da muka zubar ba, ba kuma wani abu ba, yana buƙatar takawa daga gare mu. Sai abu na huɗu a cikin waɗannan kwanaki shine wato ainihin a cikin jerin waɗannan kwanaki shine yau a ranar ƙaramar sallah, lokacin da mutane suka gama azumin watan Ramadana, suka wato ainihin fita daga Ramadan, shine wato ainihin 1 ga Shawwal. To Allah shi ma tabaraka wa ta'ala zai yi nuni zuwa ga mala'iku, zai ce ku duba yadda bayina suka taru, sun gama ibada ta azumi, gashi yau sun zo gurina gaba fili fetal, sun zo sun taru za su yi ibada. To ku duba, duk na gafarta musu gaba ɗaya.
To sai kuma wato ainihin lokaci na gaba shine wato ainihin abinda Allah maɗaukakin sarki ya wato ainihin sanya mana na wato ainihin watanni masu alfarma. Su ne na farko watan Rajab, sai kamar yadda muka faɗa, sai Zulqa'ida, Zulqa'ada, so Zulhijja, sai Almuharram. A cikin mateku da muka faɗa akwai Maryam bintu Imran da Khadija bintu Khuwailid, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma Maryam mahaifiyar Annabi Isa. A Khadija yar Khuwailid ita ce wacce ta rigayi mata duka shiga addinin Musulunci. Sai kuma wato ta yi imani da manzon Allah, ta ba wa manzon Allah dukiyarta, aka yada musulunci. Shi sa manzon Allah yake son ta so na hakika, son da bai taɓa yi wa wata mace ba. Har wata rana kishin na na Aisha ya motsa, Allah ya ƙara mata yadda, sai take cewa, wai ya Rasulullahi, shin Khadijan nan ba ta mutu ba ne? Ba Allah ya musanya maka da ni ba, budurwa da ni? Sai manzon Allah ya tashi zaune ce, kalla sun makalla, hakan ina ba haka ba ne. Khadija ta fi ki alkhairi, ta fi ki, ita ta yadda da ni lokacin da kowa ya fushi da ni, ita ce ta taimake ni, ita ce ta bani kudinta, ita ce ta so ni, ita ce duk ya faɗa mata. Shi sa aka ce idan Sayyidina Rasulullahi ya ga 'yan uwan Khadija, abin yana sosa mai zuciya, yana tuna na Khadija ne kawai. Shi sa yakan sai abu ya kai musu kawai, ya ce gashi nan kyauta. Sayyidina Rasulullahi to wannan ita ce na Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Sai kuma wato ainihin Asiya bintu Muzahim, wato matar Fir'aun kenan, wacce Fir'auna yi mata rashin mutuncin da ya saba, tajribin can tajri ta yi mata tajrib, wato yi mata wato ainihin a wulakanci da rashin mutunci, ya azabtar da ita. Gashi nan cikin Alƙur'ani da Allah yake gaya mana, wani jini min Fir'auna wa amali wani jini min alqawmi zalimi, to inda take ta wannan da haka har ta cika zuwa ga Allah. To ita ma wannan babu kamar su. Sai kuma Fadima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sayyada nusa'i ahlil janna, babu irinsu. Ita ce sayyadatuna Fadima, yar gidan manzon Allah, shugabar matan aljanna, shugabar matan aljanna na Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, Allah ya yadda da ita. Mahaifiyar Hassan da Usaini, matar Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu, wannan babu kamar su. Musamman ita na Fadima ma babu kamar ta. Manzon Allah ya ce Fadima bid'atun minni, tsoka ce daga jikina, duk abin da ya cutar da Nana Fadima ya cutar da ni. To me kaga ko taɓa Nana Fadima ai abu ne na halaka, kana taɓa su ka taɓa ahalin nan to ka halaka. Allah ka tsare mu, Allah ka bar mu tare da su, Allah ka raya mu da soyayyar su. So waɗannan a ɓangaren mata kenan babu irinsu. To sai kuma abin da yake wanda suka riga ya shiga musulunci, na farko dai akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Larabawa, sannan na biyu akwai Salmanu a cikin ɓangaren Faris, sannan kuma akwai Suhaib a ɓangaren wato ainihin Rum, sannan akwai Bilal a ɓangaren Habasha. Sannan ɓangaren ma a abubuwa guda huɗu wanda za su shiga aljanna take buƙatar su, su ne na farko akwai shugaban muminai Aliyu ɗan Abi Talibu karramallahu wajahu, da Salmanu, da kuma Ammar bin Yasir, da kuma Miqdad, Allah ya ƙara masa yadda. Waɗannan abubuwa da aka jero guda huɗu babu kamar su, kowanne idan ka duba abu ne mai girman gaske, abu ne muhimmi. Amma mahallin shahida ciki sai ka ɗau watan da muke magana a kai na wato ainihin Zulhijja a cikin waɗannan watanni. Sannan sai ka ɗauki a wato ainihin ranaku, ranar Arfa, duk da insha Allah ranar sati na sama, ran Alhamis ba ran Juma'a ba, za mu zo da bayani shi ma Arfa ɗin da abin da ta kunsa da falalarta da kuma bayanin layya da yadda ake yi da abubuwan da ake yi da su. Insha Allah sati na sama ran Alhamis za mu zo da shi. Amma yanzu muna magana akan wannan goma mai albarka. Hadisi ya tabbata ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Daga wato ainihin Abdullahi, daga Abdurrahman dan Abi Laili yake cewa ra'ayna fuqaha'ul muslimina yawmul eid wa ayyamut tashriq yaqulu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi. Yake cewa na gani daga cikin fuqaha'u, malamai, malaman al'ummar musulmi, idan aka ce ranar idi ce, suna yawaita wannan kabarbare, suna yawaita wannan abubuwa na zikiri da ambaton Allah da wato ainihin abubuwan da yake na kabarbare. Sannan hadisi da ya tabbata daga wato ainihin Ibn Umar radi Allah ya kara masa yadda yake cewa yukabbiru fi jami'il ayyamul ashara, muna yin kabarbari a cikin dukkanin wato ainihin ranaku guda 10 nan na Zulhijja akan shimfidar mu da wurin zaman mu. Sannan kamar yadda yake Ibn Ata shi ma ya kasance yana yin kabarbari akan hanya da cikin kasuwa har zuwa waɗannan kwanaki 10 su shuɗe, sannan har zuwa ayyamu tashriq su shuɗe, shine rana 3 ga babbar sallah. Allah ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya iya mana. Waɗannan kenan daga cikin falalar waɗannan 10 mai albarka. Wannan ne 10 mai albarka tana ɗauke da falala wacce take Allah maɗaukakin sarki ya yi mata da tagomashi. Yake kamar yadda Ja'far bin Sulaiman yake cewa ra'aytu Sabitul Bunani yaqta'u hadithuhu fil ayyam al-ashara, yani fi majlis az-zikri, thumma yaqul Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wa qala innaha ayyamu az-zikri, hakaza kana an-nasu yasna'un. Yake cewa wato ainihin na ga Ja'far dan Salman, wato ila da ya ce ya ga Sabitul Bunani yana yanke dukkanin wata hira a cikin waɗannan kwanuka guda 10, wato ainihin a cikin majalisin zikirinsa da majalisin karantarwarsa, yana faɗin wannan kalmar zikirai: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. So yana ta maimaita wannan, yana maimaita wannan. So yake cewa waɗannan ranaku ne waɗanda suke ranakun zikiri. Yana da kyau mutane su ma su dinga wannan kalmomi. Allah ka ba mu iko, Allah ka hore mana. Ba sai ranar wato ainihin sallah yake farawa ba. Malamai suna ganin ana fara zikiri ne tun daga jiya. Kakan iya fara zikirin ka kai ta yi, kana tafe kana yi. Kai malamai suka ce idan mutum ya bayyana bai yi laifi ba. In ji malamai suka ce idan mutum ya bayyana bai yi laifi ba. Allah ka sa mu dace. Sannan ya tabbata ne daga Mughiratu bin Shu'ba, daga wato ainihin yake cewa an tambayi wato ainihin Ibrahimun Nakha'i, babban malamin da yake cewa me hukuncin kabarbari akan hanya a cikin kwanuka guda 10? Sai yake cewa wannan abu ne wanda mutane suke aikatawa, abu ne mai kyau. Sannan kuma an yake cewa shi ma an tambayi Malam Mujahid me hukuncin kabarbari akan hanya cikin kwanuka guda 10? Yake cewa wannan ana aikata, wanda suke aikatawa waɗannan bayin Allah ne na ƙwarai suke aikatawa. Kaga kenan babu laifi wannan kabarbari akan hanya ko a cikin kasuwa, a ɗakinka ne ko a wato ainihin motarka ne, a ofis ne, kana wato kashin gida ne ko kana zaune ne, a tsaye ne ko a tafa ne, ka yawaita waɗannan zikiri da ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanuka guda 10, tun daga yawan sadaka, tilawar Alƙur'ani da tasbihi da tahmidi da takbiri da tamjidi da salati ga sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka samu dace, Allah ka iya mana. So waɗannan kwanuka ne masu alfarma waɗanda ya kamata a ce mun tashi tsaye, mun zage dantse, duba da yawanta sadakoki.
Idan kai kana da shi, ka tuna wani yana cikin halin yunwa da kunci, ka taimaka masa da sadaka abin da zai ci. Sannan idan kai kana da wato wadata, ka ɗau nauyin waɗanda wato ainihin ba su da abin da za su yi wato ainihin ci su yi azumi. Idan ba za ka iya azumi a kwanaki 10 nan ba, akwai masu yin azumin nan, ko da irin kai dabino ne masallaci domin a sami lada, domin wani ya ci la'alla yana azumi, kaga za ka samu ladansa, kuma za ka samu ladan wannan wanda ko da bai azumi ba ya ci. Domin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna mana yake cewa, yake gaya mana yake cewa, ittaqun nara walau bi shiqqi tamr, ku ji tsoron shiga wutar Allah ko da daidai da sadaka da tsafin dabino. Idan kai, wallahi sadaka ba ta kaɗan, sadaka ba ta kaɗan. Kada ka raina abin da za ka wa Allah. Allah ne da kansa ya yi kuwa ya ce ina wanda za su ba shi sadaka. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudaifuhu lahu adafan kathira. Allah yake cewa ina waɗanda za su ba wa Allah rance, suwaye, kuna ina? Ka ba wa Allah sadaka, ɗau abu nauyin abincin da za a ci, ka dinga rabawa domin waɗanda suka yi azumi, ka samu ladan wannan ciyarwar. Wallahi wannan sai ya sanadiyar shigar ka aljanna. Dabino ne, baka da ikon dafa abinci, raba dabino. Ruwa kake da iko, sai ruwa ka raba a cikin wannan kwanuka guda 10. Baka da ikon duk wannan, yawaita tilawar Alkur'ani, izu 1 ne, izu 2 ne, shafi 1 ne, shafi 2 ne kake da iko, yawaita a cikin waɗannan goman, kada dai a ce sun wuce ka ba kai komai ba. Sannan bayan haka a ce ka dage da wato ainihin wannan tahmidi, shine wato ainihin abin da shari'a ta so, da takbiri da tamjidi, shine la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamd Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Yawaita waɗannan. Sannan kuma lokaci ne wanda Allah ya keɓance shi mai tsadar gaske, ba kowa ne yake gane haka ba sai mai rabo. To ka yawaita istighfari domin kusakuran da kai Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta ma. Ka yawaita istighfari. Bayan ka yi istighfari, ɗora da salati ga sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka kuma daga hannu kai ta addu'a a cikin wannan abu. Duk damuwarka ta duniya da lahira Allah zai maka maganinta, in dai ka cika waɗannan ƙa'idoji da ake cikewa na addu'a. To a cikin waɗannan kwanuka guda 10 kana da ikon ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ka gaya Allah kukanka, ka yi sujjada, ka gaya Allah kukanka. Allah Maɗaukakin sarki zai share maka dukkanin damuwarka. Allah Maɗaukakin sarki zai yaye maka kuncinka. Allah Maɗaukakin sarki zai fitar da kai idan dai har ka dukufa ka tafi zuwa gare shi, domin shi ne mai bayarwar da baya tsoron talauci, shi ne mai bayarwar da yake jin haushi idan ma ba a tambaye shi ba, shi ne mai bayarwar da idan ya baka yake so gobe ka dawo. Allah Maɗaukakin sarki kenan. To a cikin waɗannan kwanuka guda 10 duk abin da kake da shi yawaita. Iyayenka ne ba suka rasu, yawaita yi musu addu'a a cikin waɗannan kwanuka guda 10 saboda falalar wannan kwanaki guda 10. Ka yawaita musu istighfari, ka yawaita sadaka don su, ka yawaita abubuwa na alkhairi da sunan waɗannan iyayen naka domin su samu tagomashi da wato ainihin rahama da wato ainihin falala na wannan kwanuka guda 10. Sannan idan kana da mara lafiya, ka yawaita wato ainihin yi masa addu'a a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Ka yawaita sadaka shi ma da sunansa, ka yi tawassuli, ma'ana ka yi istigasa, ka yi neman tsani da aikin da kake da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin Allah ya kawo maka mafita a cikin wannan rashin lafiya ta ɗan uwan naka. Sannan abu na gaba, Wannan abubuwa da suke damunmu na kuncin rayuwa da tsada da kuma zaɓe da yake tahowa, mu tashi tsaye mu dage da addu'a a cikin waɗannan kwanuka guda 10 domin Allah ya mana canjin alkhairi. Kada mu ɗauka kamar yadda muka tafi a baya wancan lokacin muka ɗauka wani mai adalci ne zai zo ya canza mana ƙasar nan daga halin da muke ciki. A'a, ba haka ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ne zai canza mana ta hanyar koma zuwa gare shi da kyawawan ayyukanmu da kuma tuba da kuma gyara halayenmu da wato ainihin kuma yin addu'ar Allah ya canza mana. Sannan kuma mai iyali waɗanda suke kangararru, lokaci ne na karɓar addu'a. Ka yi addu'ar Allah ya shirya maka iyalinka. Ɗanka ne fitinanne, ya addu'a Allah ya shirya maka shi. Ɗan uwanka ne ko ma al'ummar musulmi ne baki ɗaya, ya addu'ar Allah Maɗaukakin sarki Allah ya shirye su daga halin da suke ciki. Sannan kuma abu na gaba, ina daɗa tunatar da mu azumi. Ko ya ka samu dama ka yi azumi, ko da daidai ɗaya ne. Duk da za mu zo bayanin na ranar Arfa da za mu yi insha Allah ranar Alhamis sati na sama, za mu zo bayanin falalan na Arfa. Duk ragwancinka da lalacinka, kada a ce azumin Arfa kwalli ɗaya tal ya zo ya wuce ba kai ba. Wannan ka zama rago, ka zama wato ainihin wanda yake asararren da ya yi asarar wani gundume lada wanda da ka san irinsa da ka kwana kana ka yi sati kana kuka. Domin lokaci ne mai albarka, lokaci ne mai tsadar gaske. Tunda malamai suka ce tunda Allah ya rantse da kwanaki guda 10, to alama ce da take nuna maka duk wani abu na alkhairi, kamar ma yanda hadisin manzon Allah ya nuna mana kawo kai. Hadisin fa manzon Allah yake ce mana babu wasu ranaku da Allah Maɗaukakin sarki yake so a yawaita aikin alkhairi a cikinsu kamar waɗannan kwanuka guda 10. Ko da jihadi a saboda Allah bai kai wato ainihin ladan ayyukan nan da za ka yi a cikin kwanukan nan guda 10 ba, sai dai mutumin da ya fita da wato ainihin komai nasa bai dawo ba. Kaga yana da kyau ashe mu tashi tsaye, mu zage dantse, mu wato ainihin lura da halin da muke ciki na kunci da tsadar rayuwa a cikin wannan ƙasar tamu, domin wato Allah ya kawo mana ɗauki da kuma wato ainihin a sauƙi. Za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, Ubangiji Allah ya haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana da daga ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba ƙasar mu lafiya, ya zaunar da mu lafiya, ya wato ainihin ƙara mana lafiyar gari mu ta jiki. Ɗan uwanmu musulmi marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Zaɓe da yake karatuwa, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana shugabanni na gari. Wannan bikin sallah da yake tahowa, Allah ka sa a yi lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Allah ka hore kowa abin da zai layya, Allah ka hore kowa abin da zai yanka. Allah muna roƙonka ka saukan mana da damuna mai albarka, ka ba mu amfanin gona mai albarka, ya zul jalali wal ikram. Masu taimaka mana, Allah Ubangiji ya taimaka musu a dare da rana, Allah Ubangiji ya taimake su duniya da lahira, ya zul jalali wal ikram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami' al hajat, wa tudahhirna biha jami' as-sayyi'at, وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم ببركة صلاة عليه جعلنا بصلاة عليه من الفائزين، وعلى حوضه من الواردين الشاربين، وبسنته وطاعته من العاملين، ولا تول بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. الحمد لله رب العالمين.